Wallahi tallahi Gawuna, in ka karɓi mulkin Kano da haram, wallahi faɗa ce ta Allah, ba faɗa ta ba, ba ta Kwankwasa ba, ba ta Abba ba, ba ta tamu mata da muke tsaye a nan ba. Allah ne faɗa, duk wanda ya karɓi mulkin haram wallahi.
Wallahi mu mata no going back, za mu fito sai iya inda ranmu ya ƙare. Za mu fito mu ɗauwa kanmu haddi da kanmu. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba.
Wannan protest da muka fara ba za mu daina yin shi ba. Kullum sai mun fito, kuma kullum muna nan muna ƙara gaya ma Allah, Allah Ubangiji ya mana sakayya cikin gaggawa.
Ai mana adalci a jihar Kano. Idan kuma ba haka ba, idan kuma ba haka ba, idan kuma ba haka ba, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, wallahi za mu fito ko a mutu ko a yi rai. Damar ran kowa a hannun Allah yake, kuma duk wanda ya mutu kwanan
Ba wanda muke so, Abba muke so ya mana gwamna. Mazajen mu yan fansho ne, su yanke mana kuɗi. Watan azumi kamar za mu bara.
An fusata mu, mun fito neman yancin mu, ana bin mu, ana yankan mu, ana saran mu, ana ba da mana tear gas.
Sun zo sun rihe mu da sara da duka, amma gwarmai shi ya zo ya kawo mu su, domin shi ya zo ya ce mu tashi ko mu ga abin da ba ma so, muka ce mu ga alheri.
To ku sani, idan kun amshi mulkin Abba a duniya, to ku sani akwai lokacin da za mu je, lokacin da mulki na Allah ne shi shi kadai, ba wani mai mulki sai nasa.
Mu dai ga mu nan, wannan gwagwarmaya mun fara ta bakin rai bakin fama, babu tsayawa mu har sai kotu ta ji kukanmu, ta ji kukanmu, ta mana adalci. Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi muka zaɓa a jihar Kano, shi muke so, kuma shi muke so a bama kujerarsa. Muna roƙon kotu ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta mana adalci. Wannan protest da muka fara ba za mu daina yin shi ba. Kullum sai mun fito, kuma kullum muna nan muna ƙara gaya ma Allah, Allah Ubangiji ya mana sakayya cikin gaggawa. Saboda haka wannan fitowa da muka yi ba za mu koma ba. Daga nan za mu tattaki, za mu zagaya duk garin nan, muna ta kuka, muna gaya wa kotu ta duba ta mana adalci, ta mana adalci. Abba Kabir Yusuf muka zaɓa, a bashi kujerarsa. Abba Kabir Yusuf muka zaɓa, a bashi kujerarsa.
To wannan fitowa da mata suka yi, sun fito ne domin irin wannan addu'a kamar yadda suka saba, domin su shaidawa Allah subhanahu wata'ala ga irin zaluncin da ake shirin za a yi musu. Abu na biyu kuma, bayan mun gama wannan salloli da addu'a, muke ƙoƙarin muka taru a gidan rediyo, muke ƙoƙarin mu tunkari ubanmu, wato mai martaba sarkin Kano, uban kowa, domin mu je mu shaida masa cewa mu fa mata a jihar Kano mu muka fito muka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin mun san muhimmancinsa, mun san irin abin da zai zo ya mana na alkhairi akan 'ya'yanmu. Mu muka fito da gumunmu, muka sha rana, muka sha dare, muka tabbatar da cewa bawan Allah nan ya zama gwamna a jihar Kano. To don haka muka zo mu shaida mai martaba, saƙo ne muka bashi da shi da attajiran da suke jihar Kano da Najeriya. Shugabanni na sama babu adalci. Yau idan baka da kuɗi ko kuma baka da wani shugaba a sama, to yau ka zama ɗan iska, ka zama shege, za a taka ka a wuce. Alƙalai sun zama 'yan anshin shata. To muna kira da su alƙalan da kuma kotuna da lauyoyi su dubi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu mata ne, mu muka haife su, da su ji tsoron Allah akan wannan dama da Allah ya ba su na su zama alƙalai, su yi adalci ga shari'ar jihar Kano, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf shine halattacce zaɓaɓɓe a jihar Kano a 2023, kuma an rantsar da shi. To wannan shine abin da ya fito da mu. Dalilin wannan fitowa kuma, wasu matasa fusatattu daga wata jam'iyya suka fito domin abin da suke muke yi ba su ji daɗi ba, tunda rigima ce tsakanin ƙarya da gaskiya. Mu mun fito da gaskiyarmu, su kuma sun fito da yake maƙaryata ne, to ba sa so a bayyana wannan gaskiyar. Suka iyo kanmu mu mata da makamai wanda ma ba zan iya faɗin sunansu a nan gurin ba. A cikin matan nan sun soki wa'yansu a baya, wasu sun yanke su a hannu, kuma sun ƙwace musu wayoyi, sun kuma tarwatsa wannan taro. Mu kuma muna da 'yanci, 'yan Najeriya ne, kuma demokuraɗiyya ake yi, kuma an mana ba daidai ba, dole mu fito mu nuna cewa an mana ba daidai ba. Wannan shine karo na farko, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya, shine karo na farko da mata suka fusata suka fito irin wannan tattaki, ko kuma in ce jerin gwano, domin nuna rashin amincewarsu, domin ba za mu yarda Najeriya ta ci gaba da tafiya a halin take ba, domin 'ya'yanmu ne suke tasowa da kuma jikokinmu. To don haka muna roƙon mahukunta da shugabanni da attajirai da mai martaba sarkin Kano, daman gurin shi za mu je Aka yi mana wannan illar. To saboda haka muna kai koken mu gurin su da su duba wannan shari'a ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yi mana adalci a jihar Kano. Idan kuma ba haka ba, idan kuma ba haka ba, idan kuma ba haka ba, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, wallahi za mu fito, ko a mutu ko a yi rai. Damar ran kowa a hannun Allah yake, kuma duk wanda ya mutu kwanan sa Domin yanzu a Najeriya ma kaɗan ne ya rage mana da rayuwa.
Kowa jiran ta yake.
Ga mu nan dai muna rayuwa, amma rayuwa ba Da haka da Allah muna wannan kira.
yake tallafa mana. Tunda wasu da yawa da yunwa suke kwana.
Duba wannan kira namu. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce da bala'i kuke so ku sauka mana ita? Mun zaɓi cancanta, ku ce ba za ku ba mu ba. Eh, to mu Abba muke so, Abba muke so ya mana gwamna a Kano. Abba muke so. Wannan wani irin bala'i ne ake so a haifar mana da shi a cikin Kano? Wannan wace irin masifa ce? To mu Abba muke so ya mana gwamna. Ba wanda muke so, Abba muke so ya mana gwamna. Mazajen mu yan fansho ne, su yanke mana kuɗi. Watan azumi kamar za mu bara. Wannan wace irin masifa ce ake so a haifar mana da ita? Eh, dan fansho ya zama almajiri, sai ya kai azumi bai da abin da zai ci. Ba mu da abin da za mu ci. Yanzu Abba yana hawa kuɗin mu daidai, mu ci mu sha, amma yanzu ga yanan masifa kala kala. Ni yan fansho duk mun kare, da mu da mazan mu da matan mu duk mun lalace, mun kare. Duk jalin mu duk ya kare. Duk macen yan fansho yanzu ba ta da komai. Kun saka mu a cikin bala'i, ba abinci, ba abin da za mu ci da watan azumi. Mun zaɓi wanda ya dawo man da kuɗin mu, yanzu kuma ku ce ba kwa so. To mu dai Abba muke so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimake mu, ku agaje mu, ku taimaka mana.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ƙaramar hukumar Kutama.
Sunana Hajiya Asabe Mariri.
Kowa ya dinga faɗa ƙaramar hukumar sa. Ko local government.
Mu mata 'yan jihar Kano mun fito kwanmu da kwarkwatanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, yayyenmu da ƙannenmu da kakanninmu ma tsofaffi waɗanda ma ba sa iya tafiya, wallahi akan zaɓen Abba sun taka an kai su filin zaɓe sun dangwala ƙuri'a. Akwai wanda bai taɓa dangwala ƙuri'a ba, wallahi azim a lokacin zaɓen Abba ya dangwala ƙuri'a, ya zaɓi Abba Kabir Yusuf. Kuma duniya ta gani, duniya ta sani, Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe, shi muka zaɓa, mazanmu da matanmu. Saboda haka yanzu ana neman a ci zalinmu saboda su sun ce suna da sama, to mu kuma muna da lillahi wahidin qahar. Allah shine gatanmu, Allah shi muka sa a gaba, kuma shine zai nuna mana gatanmu, alfarma Allah da ta ma'aikinsa. Duk wani tanadi da suka yi, alfarma Allah da ma'aiki, Allah sai ya barar da su da izinin Allah. Da yunwanmu da kishirwanmu, mun yi yawo a rana, mun yi yawo a ruwa, mun yi yawo a sanyi, mun zaɓi Abba Kabir Yusuf. Abba Allah ya zaɓe shi. Wani wanda baya ƙaunar Allah, wa'yansu wanda ba sa ƙaunar rayuwar mutanen jihar Kano, mata da matasa da iyaye, suna neman su murƙushe mana zaɓe. To a sakamakon haka muna roƙo ga duk wani wanda yake da ruwa da tsaki ya duba Allah, ya duba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar duniya ba ita kadai ba ce, akwai wata a gaba. A duba ta gaba, ita ce gaskiya. A duba ta gaba, ita ce gaskiya, saboda an fusata mu, mun fito neman yancin mu, ana bin mu, ana yankan mu, ana saran mu, ana faɗa mana tear gas. To ubangijin girma da ɗaukaka shi muka sa a gaba, kuma lillahi wahidul qahar, insha Allah wa Allah kujerar Abba tana nan daren da kau insha Allah. Matan Kano su Abba muka zaɓa. Salama.
Sunana Hauwa daga karamar hukumar Tarauni. Mun fito akan zaɓen nan na Abba. Allah kai mana muwafaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana bin mu da duka da jifa da komai, mu dai Abba muka zaɓa. Kano sai Abba, na Kano sai Abba. Allah kai mana muwafaka, Allah kai mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Ladidi wadda aka yi sani da 'yan gwaza. Wa'annan mutane 'yan bakin gida, tun muna yawon kamfe suke bin mu da wuka, suke bin mu da adda, ba ma kula su. Yanzu kuma mun fito mun zaɓi cancanta, mun zaɓi Abba Kabir Yusuf. Kano ta fara gyaruwa, ilimin makaranta ya samu, talauci ya ragu, fashi da kwatan waya ya ragu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu so ake a dawo mu da ita. Yau mun fito zanga-zanga, za mu je mu nuna kishin zucinmu, a bamu abin da muka zaɓa. Gawuna ba ma so, ba ma yi, ba dole ba ne sai mun so shi. Wanda muke so a bamu sun zo sun rihe mu da sara da duka, amma Gwarmai shi ya zo ya kawo mu su.
Domin shi ya zo ya ce mu tashi ko mu ga abin da ba ma so, muka ce mu ga alheri. Sun zo sun rufe mu da wuka, ana sara da adda. Ina jagororin Kano? Ina masu kuɗin Kano? Ina su Aminu Dogo? To su shiga cikin wannan haraka, domin in tashin hankali ya zo a Kano hada su ciki. Suna da shaguna, suna kasuwanci. Tashin hankali in ya zo, ko shagon su aka kunna ma wuta, an cuce su. Su taimaka mu rayuwar mu dan Muhammadu Rasulullahi, su ba mu abin da muke so. Tsofaffi sun fito, yara sun fito, mun fito, mun kwana, mun sha ruwa, mun sha iska. Ni a sanadin Abba Kabir Yusuf so huɗu ina tsallake sirati. Sun sa mu wuta a mota, Allah ya tsallaka mu da rayuwar mu. Dole ne sai sun anshi rayuwar mu a hannunta suke. To ku yi wa Allah, ku yi wa manzon Allah, duk wanda yake ɗan cikin jihar Kano ne, mai kishin jihar Kano, mai son zaman lafiyar jihar Kano, ya shiga wannan harka. Gawuna ba ma so, Abba Kabir Yusuf muke so a bamu. Muna cikin talauci, mun fita da shi. Ƴaƴanmu yanzu ko ba mu da kwandala, za su sa uniform, za su je makaranta, za a ba su biro da takarda, za su ci abinci. Ƴaƴa murna, iyaye murna. Wa iyazu billahi, a taimaka mana.
Balaraban gwamna rabon mu da shi tun lokacin Abubakar.
Wa sallallahu ala nabiyyi karim. Sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da kun shiru mara iyaka su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dan kudurarka da zatinka, ya Allah, dan buwayarka da kyawawan sufofinka, Allah, dan tsarkakun sunayenka na 99, Allah, dukkan wanda yake so ya aishi kujerar Abba Kabir Yusuf, Ubangiji Allah kai mana maganin sa. Mu ba mu da kowa sai Allah, ba mu da komai sai Allah, mu ba abin da muka sa gaba sai Allah, ba mu da ƙarfi sai Allah, kuma ba mu da sama sai Allah. Amma cewa wannan an san ba zaɓe aka yi na Allah da Annabi ba in an ba Gawuna, domin Abba Kabir Yusuf muka zaɓa. Abba Kabir Yusuf kowa ya zaɓa, da wanda ya taɓa yi da wanda bai taɓa yi ya zaɓa Abba Kabir Yusuf. Yanzu an wayi gari cewa za a ba Gawuna da shi da Murtala Sule Garo. Babu yanda za a ce in dan Allah ake yi a ba wakiltaccen gwamna kujera, jajirtaccen gwamna kujera, a ƙwace akan wanda aka ce ba yi da certificate maganin shi na mahaukata. Dan me yasa za a bashi kujeran mu? Kinan mahaukaci yana wakilta, to duk sai a tsintsinto a Dawanau a zo a ba su shugabanci, su zo su ta shugabanci, tunda mulki na mahaukata ne. Tunda an ce mahaukata suna mulki, to sai a je a tsintsinto gwamna, za a tsintsinto Dawanau da Gwauron Dutse, da a tsintsinto mahaukatan da ke ciki a sa su. Saboda haka mu a kalli Allah, duk wani malami da yake a ƙasa da cikin jihar Kano, na fili da na ɓoye, da wanda yake ƙaunar Allah da wanda yake durƙusa gaban Allah yana sujada yana gaida Allah madaukakin sarki, to ya tabbatar a sa baki a bawa kujera Abba kujerarsa dan girman Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu Abba muke so. Mun fito mun yi jihadi, kisan aure ya ragu, mutuwar aure ya ragu, in an haihuwa ana yin hakika, an daina hakika, an daina cewa matan aure sun lalace wasu saboda me? Sun bar Allah, domin mazan su ba su da abin, saboda ƴaƴan sun je suna abin da ma bai dace ba dan su ci da ƴaƴansu a ɓoye. Kuma a wannan gwamnatin ce, amma da mace bata san ta iskanci ba, mace bata san ta sata ba, amma yanzu sai a kama mata a cikin kwari suna sata dan ƴaƴansu, wanda ba al'adarsu ba ce, ba su taɓa yi ba. A kalli girman Allah, a kalli girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jihadi ba na maza kaɗai ba ne, domin mata sun fi higa wahala, domin mace za ta iya sayar da rayuwarta saboda ƴaƴanta, namiji ko zai iya tsallakewa in masifa ta masifa ya ba ƴaƴansa, mace ko za ta iya sayar da zanin gindinta ma ta ba ɗanta abinci. A kalli girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a bawa Abba Kabir Yusuf kujerar shi. In aka an so Abba Kabir Yusuf kujerar shi, wallahi tallahi talaka ya shiga uku, talaka ya shiga uku. Abba muke so, a ba Abba kujerar shi wallahi, in ana so a zauna lafiya wallahi.
Sunana Aisha Abdullahi, na fito daga zangon Markiza. A'a, kun san cewa Abba Kabir Yusuf shi ya ci wannan zaɓe, amma ana neman a mana kan zabo, a mana a ƙwace kujerar mu, a je a ba wanda bai ci ba. Dubi Allah, manyan nan kun san abin da ake ciki, dukkan wani abin da ake ciki manyan nan kun sani, shugabanni kun sani, jagororin kowane abin nan kun sani, kun san Abba shi ya ci wannan kujera, kun sani shi ya ci wannan kujera.
An hana mu zamantakewar aure, ƴaƴan mu sun ki zaman aure. Ubangiji Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tozartar da su wallahi. Ubangiji ka wulaƙanta su.
Dan Allah sallah zan dan bani kawai.
Allah ka wulaƙanta wanda zai anshi kujerar Abba Yusuf wallahi. Aure ya gagara a rayuwa, ko auren nan da aka na zora a kalle shi. In dai shi mutum musulmi ne, wallahi ya kalli Wallahi ba zai jijjigi Abba kujerar.
Ita ce gaskiyar.
Allah ya wulaƙanta shi wallahi wanda ya taɓa Abba kujerar.
Mai magana Halima Kabir, 'yan gwagwarmaya daga taron local.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, Allah dan tsarkakan sunayenka guda 100 ba ɗaya. Allah dan mutuncin manzanka, manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan darajar mala'ikunka da ba sa saba maka. Allah kana ganin zaluncin da ake so a mana a jihar Kano. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana sauƙi. Kowa ya kwana ya tashi da sanin Injiniya Abba Kabir Yusuf muka zaɓa a 19. Aka zo a 19 aka yi maƙarƙashiya, aka sako mana wani abu inconclusive. Da aka sako inconclusive, aka zo aka ba Ganduje ya ƙarashe shekara hudunsa da haram. Saboda haka yanzu muka fito 2023 kwanmu da kwarkwatanmu muka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muka zo muka zaɓe shi, mun yi murna, mun gode wa Allah, mun ci zaɓe. Abba muka zaɓa, Balaraban gwamna, adalin gwamna, shi muka zaɓa. Kano ta fara setuwa, ta koma hankalinta. Sun zo sun tafi kotu, an haɗa baki da alƙalai wanda ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron kabarinsu, ba sa tsoron mutuwa. To ku sani, ku sani, ku kwana ku tashi da sanin ku cewa tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ba wanda zai yi jiran duniya, ba wanda za a bari a duniya dan ana son sa ko dan yana mulki Allah ya bar shi jiran duniya. To ku sani idan kun amshi mulkin Abba a duniya, to ku sani akwai lokacin da za mu je, lokacin da mulki na Allah ne shi shi kadai, ba wani mai mulki sai nasa, kuma Allah shi ne zai mana hukunci da mu da ku. Ku tuna za ku yi kwanciyar kabari, ku tuna ko kwanciyar kabari, kuma wanda suka fi ku zalunci, Fir'auna da Hamana, suna ina? Fir'auna ana can ana ganin gawarsa, to barantana ku da kuke duniya. Kun tuna a 19 da kuka karɓa Abba Kyari haka aka ya ce kar a ba da Kano saboda suna tunanin 2023 takarar shugaban ƙasansu. Yanzu yana ina? Kaf Najeriya ba wanda ya mutuwa wulakanci irin ta Abba Kyari, saboda tura shi aka ringa yi da shebul ma. Saboda haka ku ji tsoron Allah alƙalai. Yanzu ni shawara ta, Supreme Court ɗin nan ta dubi Allah, alƙalai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, especially inda musulmai a cikin alƙalan da za su yanke hukunci. Ku sani Allah bai tanadi wuta don musulmi ba. Duk musulmin da ka gan shi ya shiga wutar jahannama, wallahi shi ya kai kansa. Allah bai taɓa tanada wuta don wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan kafiri ya halicci wuta. Amma me Allah ya yi magana a Kur'ani? Duk wanda ya zalunci wani, wanda ya zalunci wani, wallahi tallahi Gawuna, in ka karɓi mulkin Kano da haram, wallahi faɗa ce ta Allah, ba faɗa ta ba, ba ta Kwankwaso ba, ba ta Abba ba, ba ta tamu mata da muke tsaye a nan ba. Allah ne faɗa, duk wanda ya karɓi mulkin haram wallahi sai ya zauna a wutar jahannama, wallahi sai ya zauna. Ba faɗa ta bace, ba faɗa ta bace. Saboda haka Gawuna, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Lokacin da zaka mutu, wallahi ba Ganduje, ba manyan ƙasa a tattare da kai. Lokacin da Allah zai haɗa ka, ku daina ambata suna, lokacin da Allah zai zaunar da kai a cikin kabarinka, daga kai sai halinka, kabari zai ce ni kaɗai, duk abin da kaga ka samu a ciki ni fes nake, amma duk abin da kaga ka samu a ciki kai ka zo da shi. Saboda haka wallahi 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 Gawuna, Ganduje ba ƙaunar ka yake ba, wallahi ba son ka yake ba, wuta yake kai ka, wallahi wallahi wuta yake kai ka. Amma idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, ka karɓi mulkin jihar Kano Gawuna, mu ba abin da za mu ce, Allah Allah kai mana dan mutuncin manzanka, Allah ka tabbatar mana da gwamnatin Abba Kabir Yusuf shekara 8 da izinin Allah zai yi. Mai magana Halima Kabir yan gwagwarmaya.
Sunana Hafsat Awwal daga karamar hukumar Gwarzo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muna roƙonka da kyawawan sunayen ka ɗari ba ɗaya. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka gani tun ƙarfe 12 na dare muke gindin akwati da iyayenmu da mu muna gindin akwati har gari ya waye, mun tsaya mun jajirce mun yi gwagwarmaya har Allah ya tabbatar wa Abba da kujeransa. To ya Allah ina roƙonka ya Allah dan girman sunayenka kyawawa, Allah dan darajar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kunyata wa'innan mutane, Allah ka kunyata wa'innan mutane, Allah ka tabbatar wa Abba da kujeransa, Allah ka tozarta dukkan makiyin da ke kin Abba, Allah ka kisa, Allah ka tabbatar da gaskiyar gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce ya Allah. Allah ka taimaki Abba Kabiru Yusuf, Allah ka taimaki deputy gwamna, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka fifita su ga baki ɗansa dan Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yau Allah ya kawo mu wani lokaci na ƙwace na mulki wanda mai mulki mulkin mallaka'u ne yanzu ya zo a cikin jihar Kano. Najeriya tana nema ta zama ta shiga cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka jan kunne zan yi ga da Ganduje da Gawuna da Garo da shi wancan babban na sama, idan har ba su yi hankali ba wani abu ya samu a jihar Kano aka sabanin hakanin akasin gaskiya da take so ta faru a cikin jihar Kano, to billahi allazi la ilaha illa huwa, kasu kuka da kansu, kuka da abin da suka shuka yi za su girba. Mun fito zaɓe, mun yi jihadi da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da iyayenmu da 'ya'yanmu matasa samari da mu 'ya'yanmu da iyalinmu da komai. Haka muka fito tun ƙarfe 10 mu na dare muke a gindin akwati har gari ya waye. Ba mu bari ba sai da aka yi zaɓe, aka irga, aka raka, aka yi komai. Duk wata mace da take a faɗin jihar Kano 44 local government sai da ta tsaya aka gama, aka kasa, aka tsare, sannan ta samu duwawun zama. Kuma yanzu muna zaune muna ganin yau Allah ya kawo mana lokacin da 'ya'yanmu za su huta. Mu ba ta kanmu muke ba, mu mulkinmu na NNPP, mu mulkinmu na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ba ta kanmu muke ba. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta na ƙasansa yake yi, shi ba ta kan yake ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya neman gida mai kyau, baya neman riga mai kyau, baya neman mota mai kyau, duk ya wuce wannan gurin. Shi so yake yi talaka ya ji daɗi, talaka ya amfana, talaka ya ji daɗi, talaka ya amfana, talaka ya san demokradiyya tana mulki a jihar Kano. To wannan daga yanzu idan aka ce har za a samu sabanin haka, alƙalai ku ji mu da kyau abin da mata suke faɗi. Daga yanzu in kuka tahi, in har aka yi sabanin abin da gaskiya ta zo da shi, ku yi naɗi a kotu, ku ce kawai yau wani a wayi gari yau wani shi ne gwamna. A daina zaɓe. In dai haka aka ce haka za a yi, sai dai a wayi gari a yi naɗi a ce yau wani shi ne gwamna, dan ba mu ga amfanin ɓata lokacin mutane ba da za a zo a ɓata lokacin mutane. Mun fito ba rana ba dare ba ruwa ba iska, mun yi kamfen da mu da 'ya'yanmu, mun yi kamfen da mu da 'ya'yanmu, mun yi wahala iya wahala da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, an kashe mu. Yanzu yau mun fito, wani ɗan mai riga da sitati, wani ɗan gidan baba na ƙauye ya fito ya fasa mu a ƙofar gidan rediyo, ya ce mu fita mu bar gurin.
An feɗe mana.
Mu fita mu bar gurin. Yana bin mata. Idan dambe yake so ya tafi ya je ya samu maza masu ƙahi ɗaya.
Ɗan daudu
Ya tafi ya je ya tafi zanga-zangan maza ya je ya higa. Mu mata ne kuma mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf ba su nuna mana faɗan dabanci ba da rashin hankali da rashin ilimi, ba su nuna mana wannan ba. Mu muna biyayya ga umarnin masu gidanmu. Duk mutumin da ka gani a Kwankwasiya wani abin umarnin na gaba da shi. Mu da muka ce za mu fito zanga-zanga ta lumana, ba su turo mu mu zo mu tashin hankali ba. To saboda haka ya fito ya fasa mu, ya ji da kunnensa, wallahi yayi na ɗaya, yayi na biyu, duk radda ya na uku idan ba sai mun feɗe shi ba tun daga sama har ƙasa, Allah ya tsina. Suna na Usaina Umar Dan Batta, local government woman leader ta jam'iyyar NNPP.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam Sani Ismail, shekar mai ɗaki daga mazaɓar Ɗan Maliki. Mu ne muka fito taron neman 'yanci a jihar Kano sakamakon zaluncin da aka yi mana na karɓar mana gwamnati. Kowa ya san Abba shi ya ci gwamnati. Aka zo aka zalunce mu, kotu ta farko ta ƙwace ta bashi, ta biyu ta ƙwace ta bashi, ta ba wanda bai ci ba, wanda bai san yadda muka yi muka zauna tun safe, tun ƙarfe 4 na sa asuba muka fito, muka tsare, muka jira, muka raka, muka kiyaye akwatunanmu domin mu tsira da mutuncinmu, mu duba makomai yaranmu. Aka muka fito domin zanga-zanga ce ta lumana, domin gwamnati da masu faɗa aji su san me muka fito yi. To mun fito mun zo mun jera a bakin gidan rediyon Kano daidai ne zuwa, muna zaune muna jiran taron 'yan uwanmu su haɗu domin mu tafi neman abin da muka fito yi. Sai wasu fusatattun matasa, farko Gwarmai da kansa ya zo bakin mota ya fito, ya zo ya ce nan da minti 10 duk mata da take son ranta da rayuwarta ta ban nan gurin, in ba haka ba duk Duk wadda ta zauna ranta zai ɓaci. Sai muka ce mu ba za mu tafi ba domin ba gurinka muka zo ba, kuma neman 'yancinmu muka fito. To minti 15 ɗin ma bata cika ba sai ga su suna zuwa da wuƙaƙe, exactly wuƙaƙen su iri ɗaya, an yo hayar su an ba su domin su zo su cutar da mata. Mun je har neman sulhu gurin kwamishinan 'yan sanda, an lallaba mun rabu lafiya tsakaninmu, amma fusatattun matasa daban an wakilta musu wuƙaƙe a hannunsu sun zo domin su watsa musu wulaƙanta mu. Da gorori suka zo suka yi kanmu, suka dinga cako mana wuƙa. Ga inda suka caka min wuƙa har guda biyu, bata shige ni ba, sai ta yaga min mayafi. Ta ce suka ƙwace min waya, suka daɗa bina. Bayan ya ƙwace min waya, daɗa bina da wuƙa, ya danna ni a titi. Allah ya kiyaye ni, wuƙa bata shiga jikina ba. To irin wannan zaluncin da ake mana, muna da gwamnati a jihar mu, muna da gwamnati, muna ci 'yan Kwankwasiya na halaliya, a zo a dinga mana haka da gwamnan mu a Kano, a zo a dinga wulaƙanta mu, ana tozarta mu. To gaskiya mu ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu lamunta ba. A ɗau mataki mai tsanani daga gwamnatinmu. Idan ba a ɗau mataki ba, wallahi mu mata no going back, za mu fito sai iya inda ranmu ya ƙare. Za mu fito mu ɗau wa kanmu haddi da kanmu. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba.
Sunana Hajiya Kyauta Rodi Ɗan Agundi. Mun fito yau wannan zanga-zanga ta lumana. An kira mata sun fito 44 local government. Kuma mu da muka fito zanga-zangan nan ta lumana, ba mu fito ko a mutu ko a rai ba. Mun fito don neman abin da muka zaɓa. 2019 an mana inconclusive. Mata mun yi haƙuri da dattijai, mun yi kuka, mun yi kuka, mun haƙura. Gwamnanmu mai haƙuri mai nutsuwa da dufutinsa sun haƙura, sun bawa Allah. Yan jam'iyya mu muna ganin su ma sun bawa Allah, muka biyayya muka bawa Allah. Mun zo mun ƙara zaɓe 23, shi ma mun fito mun yi jihadi. Tun ƙarfe 3 na asuba muke gindin akwatuna na dare, da mu da yaranmu matasa, da mu da duk wani ɗan jam'iyyar ANPP. Haka muka zauna a gindin akwatunan mu, muka zo muna zaɓe. Mutanen nan suka dinga jefa mata tear gas tun a filin zaɓe da wuƙaƙe. Ba matar da ta gudu sai da ta tabbatar ta dangwala a jam'iyyar nan ta ANPP. Kuma sannan wallahi tun daga zaɓen shugaban ƙasa har zuwa na gwamna, mata da matasa ba abin da za a ce da su a jihar Kano. Ba wanda ya tsara ransu ban da Allah. Allah ne ya tsara ransu da mutuncinsu. Ba wai jami'an 'yan sanda ne suka tsare mana rai ba. Muka tafi kwalosacin shantan mu, muka zauna, muka kwana, muka wuni, aka ƙirga, aka tabbatar mana an mun zaɓi Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisunmu gaba ɗaya. Sannan muka tabbatar, sannan Abba ya zo dududu yau watansa 6 da kwana 1 rak akan mulki. Ya taho, yaran nan Abba ya hana banga siyasa kwata-kwata a jihar Kano, ballantana mu iyayensu ne. Duk matar da ta fito a jihar Kano, wallahi uwar kowace ɗan iska ne a jihar Kano. Duk matar da ta fito ba ta da wacce ba ta da shiryayye, ba ta da ɗan iska. Amma mu da Abba ya zo sai ya ce yaran nan namu ɗan sara sukan nan gaba ɗaya tara su, ya wasu ya ba su aikin ɗan sanda, wasu ya ba su soja, wasu ya kai su asibitoci, wasu ya kai su kamfanoni. Dukkaninsu su kansu godiya suke, suna cewa an kau da daba a jihar Kano. Gwarmai, ka san mu, mun san ka. Kai haifaffen Ƙofar Nasara ne, mu haifaffen Ƙofar Ɗan Agundi ne. Gwarmai, kai mana kala biyu, kayi ɗaya, kayi na biyu. In ka isa, uwarka ta haife ka ta jini, ka haifo ka fito kai karo na uku da mu. Wallahi in ka gargar kun shiru, in ka gagari maza a jihar Kano, wallahi baka gagari mata ba. Kuma ni ban cika maka baki ba Gwarmai, ba tsoron ka nake ba, ban sha maganin wuka ba, ban sha na bindiga ba, amma na san ina da tutar mulki man ta sha'u. Abba yana da tutar mulki man ta sha'u. Kun ce kuna da sama, to mu muna da tutar mulki man ta sha'u wanda yake da sama da ƙasa. Mata yanzu suka fito, so mu fito a jihadi a jihar Kano, saboda mata kun shiru, saboda mata sun yi tawassuli da lafiya da kuka yi mata ƙanshin mutuwa. Abba ya farfado da lafiya a jihar Kano. Yanzu ka duba asibitin Hasiya Bayero, da na kwanci da na zuwa, magani kyauta ne. Emergency magani kyauta ne na asibitin Murtala. Ya gyara ɗaki, ya sa firij firij, ya sa kayan kallo. Iyayenmu tsofaffi, duk irin cutar da kake damun ka za a duba. Auren 'yan gata da ya a jihar Kano, wannan mata isa.
Abba a kalle shi abin yaba ne a jihar Kano. Wallahi ba gudu ba ja da baya. Kotun Supreme Court, muna roƙon alƙalai, dan Allah dan Annabi, alƙalai su mana adalci, su mana adalci, su ji tsoron Allah.